A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Baya kan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abin da yasa zan yi wannan ɗan takaitaccen bidiyo yanzu, nake samun kira daga wajen wani babba daga jihar Kano, yake gaya min cewa ga abin da yake faruwa dangane da waɗannan yara biyu da aka ce an kama su, wanda suka yi ɓatanci wa janabin shugaba alaihi salatu wassalam. To jiya da daddare sai muka ga shi wannan shugabansu na nan garin wanda ya fara koya musu zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yaran suka kwaikwaya daga gurinsa, ya faɗa a cikin wani hayaniyar da yi, yake cewa waɗannan yara lallai ba a kama su ba, ya ma yi waya da su yanzu haka suna Saudiya. Bayan an yi haka kuma sai aka ga wani bidiyon su suna faɗa tabbas ga su suna Saudiya, da ma ƙara yin wani izgilanci cewan ga mu yanzu za mu je mu ziyarci masallacin Annabi, ba za mu je mu ziyarci Annabi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To na farko abin da nake so zan yi magana a kai a nan shine zuwa kira ne zuwa ɓangarori guda uku. Kira na farko zuwa ga su ƙungiyan Wahabiya, muna taya su murna, amma murnar da zai zama musu baƙin ciki insha Allah, a kasantuwan yadda suka goyi bayan waɗannan yara da zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka yi, da abubuwan da maganganun da suka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jin cewan ana neman su, kwatsam suka yi musu biza suka tura su waje. Dama kafin ma a kai wannan, mun samu labari akwai wasu manya daga cikin malaman Wahabiyya wanda suka dinga kiran su jami'an tsaro suna gwada musu cewa wannan abin da yaran nan suka yi daidai ne, ba wani abu ba ne na daga hankali, ba wani abu ba ne na tashin hankali, aƙida ne kawai, saɓanin ra'ayi ne, siyasa ne, an shigo da siyasa. To ya zama na sun yi musu biza sun kaɗa su waje. To wannan inda abin da zai nuna wa duniya, yana ƙara wa duniya haske da sani akan haƙiƙanin lamarin suwaye Wahabiyawa, inda abin da zai nuna abin da yake gwada kenan, cewan mutanen nan tabbas sun rantse sun gamsu a zuciyarsu cewan zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gurinsu ba komai ba ne, cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gurinsu ba komai ba ne, taɓa ƙimar annabi da darajar annabi sallallahu alaihi wasallam da sunan tauhidi a gurinsu ba komai ba ne. Yanzu kun ga wannan wani ƙarin babban dalili ne cewan a mutanen nan in dai nasu yayi laifin da ya shafi janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za su yi musu biza, in ma mutum aka ga za a kama shi zai tashi ya bar ƙasa. Ba mamaki, ba mamaki yanzu shi kansa Dr. Jaki abin da ƙila suke ƙoƙarin yi masa kenan, idan sun ga wani abu makamancin irin wannan za a kira shi a yi mai tsiye, ko gwamnati za ta neme shi, kafin a ce meye za su yi masa biza wuf ya bar ƙasar. Wannan abin da suke ƙoƙarin yi kenan. Dan tun kafin yaran su fito su yi magana, dama shi Dr. Jakin ya faɗa jiya, ya ce ƙarya ne ba a kama su ba, suna Saudiya, ya ci mutuncin kwamishinan addinai na Kano da sauransu. To alhamdulillah, Wahabiya muna taya ku murna, a duniya yanzu ta fahimci haƙiƙanin abin da yake faruwa a kan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu alal aƙalli alhamdulillah mun gode wa Allah da aka samu sawabiq na zuwa na kare martaban manzon Allah da kare darajansa da kare kimansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ga waɗanda suke cewa su tijjanawa ne, su 'yan ɗariƙa ne, aka ɗauki mataki a kansu, aka kama su, aka kulle su, da sauran wasu 'yan ɗariƙu wanda har yanzu suna hannu. Amma kuma alhamdulillah yau ga Wahabiyya da bakinsu sun yi itirafi cewa waɗannan yaran sun yi su adabi, amma kuma sun tura su waje, sun kora su waje saboda kar a hukunta su akan taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. So muna ba wa 'yan uwa haƙuri, duk daren daɗewa insha Allah tabaraka wa ta'ala Allah ba zai bar wannan abun ba, zai yi wani abu akai. Kira na biyu shine zuwa ga ɓangaren hukuma, wato su jami'an tsaro na gwamnatin Kano, wanda wannan abin da akwai ban mamaki ƙwarai da gaske. Mutanen da aka fitar cewa lallai an kama su an yi kaza, to babu shakka, babu shakka mutane suna buƙatan su ji daga gare ku.
Wannan abun me ya jawo mutanen da aka ce an kama su har ya zama na kwamishinan addinai ba lallai ya fito yi wannan maganan ba, ba tare da ya yi magana da ku ba? Mutanen nan ya zama sun fita har sun bar ƙasa ba tare da sanin ku ba. Me haka yake nufi kenan? Me haka yake nufi? Yanzu wasu har suna da ikon su shiga aikinku su hana ku ku yi abin da ya dace akan aikinku. To mutane suna buƙatan bin ba'asi akan wannan lamari, su ji garin ya aka yi haka ya faru, garin ya aka yi waɗannan mutane suka gudu bayan cin mutuncin da suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, garin ya aka yi suka gudu. Wannan ya kamata jami'an tsaro su yi wani abu a kai, su yi wa mutane bayani ya aka yi haka ya faru. Magana na ƙarshe a gurguje shine zuwa ga gwamnatin Bauchi. Abubuwa da dama suna ta faruwa wanda ya kamata a ce gwamnati ta ɗauki darasi daga cikinsu. To yanzu ga wani ya ƙara faruwa. Shi ma gwamnatin Bauchi ba mu sani ba, shin za ku bari ne shi ma wannan ɗin ya samu ya arce ya gudu ya yi Saudiya kamar yadda waɗannan suka yi, ya yi biza ya tafi, ko kuma a'a shi kun ma gamsu kawai kun sake masa dama ya zauna ya ci gaba da batanci wa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya shiga gaba da sukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yadda zai kawo hargitsi, zai kawo rikici. To wannan dai dukkan wani abu ne da muke kira muke tunatar da gwamnati. Ku kun fi sanin me ya dace ku yi, kun fi kowa sanin me ya dace ku yi. To ga abu ya faru, ga abu ya faru, waɗanda ake zargin su da zagin sun gudu sun bar gari, yanzu sauran wanda ya koya musu zagin. To ba mu sani ba, shin gwamnati shi ma za ku bar shi ne ya gudu, ko kuma a'a za ma ku bar shi ya ci gaba da zage-zagen shi ne, ko kuma a'a ya kamata kuna ganin ku ɗauki mataki a kai? Gwamnatin Bauchi su ma muna sauraron su mu ji me za su yi insha Allah tabaraka wa ta'ala. Namu dai abun faɗa ne, mu ba za mu bar faɗa ba cewa martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jallayi ne, ba abin taɓawa ba ne, ba abin da ya kamata mutum ya kusanci martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da raini ba ne. Su waɗannan yara yanzu an ga cewa wasu daga cikin shugabannin wahabiya yanda suka taimaka musu suka fice. To shi ma wannan nagarin babu shakka hatiman ƙoƙarin da suke masa kenan, daga ya ga wani gargargar zai naɗe ya gudu ya bar garin, kamar yadda kwanaki ya fara ya gudu aka kama shi a hanyar Jos. To babu shakka yana dab, yana dab, kamar yadda na gaya muku insha Allah in dai ba ni ko Allah ba, za ku ga yana ƙoƙarin shi ma ya gudu ya bar gari idan ya ga gwamnati tana ƙoƙarin ta wani abu a kansa. To ya zama na wannan darasi ne da ya kamata gwamnatin jihar Bauchi ta ɗauka daga abin da ya faru a Kano. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitina. Kuma muna gaya musu cewa idan kun guduwa doka na ƙasa, za ku guduwa dokan Allah. Akwai yanda babu Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah yana ko ina tabaraka wa ta'ala, kuma hukuncinsa zai iya saukarwa a kanku a kowane lokaci, a kowane irin guri, musamman in an taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka muna roƙon Allah, Allah ya katangance mana imaninmu, Allah ya kare mu daga wannan guba na wahabiya da take fesawa a cikin al'umma na raina annabi alaihi salatu wassalamu da goyon bayan waɗanda suke raina manzon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi.